Sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan littafi na Makarantar Kwana da muke karanta muku, wanda yau muke cikin kashi na 11. Cak bandi na ganin Ummi ta tashi. "Ummi, ina Sister Disha take? Hope ba su faɗa da Sister Saro ba kenan? Ta tafi Lulu?" Ummi ta yaka mata da tata tambaya cikin mamaki. "Ta tafi mana, kin san tun yaushe ta tafi kuwa? Kai jama'a, ina zaune a nan ina imagining irin yaƙin da zai ashe ba ba kenan. Kai, amma dai ban so haka ba, a ce ƙanin miji dai yafi miji kyau. Wato bandi kenan har fatan yaƙi kike? To bakin ke sari ɗanyen kashi, ba za ki taɓa jin hakan ba. Ba ma wannan ba, kina sana lokacin prep yayi kike zaune a nan tsabar gulma ko? Allah ya sa Baba Noel ya yi miki bugin jakai." Da sauri Bandi ta jawo ta suka fita. Sallamar waɗanda ke nan jiran Dija ta yi suka tafi, su ma suka wuce prep ɗinsu. Dandazon 'yan lattin da aka tara suka hango irin sa Flash ne fara tsuru-tsuru. Ba ta san abin da zai haɗa ta da Baba a Noel, balle har ya dake ta. Sai dai a yanda idon ta ya gane mata yau babu ta yanda za a yi ta yi escape. Layi waɗanda za a daka suka bi, a hankali layin ya zo har kansu. Lafiya lau aka dake Ummi da Bandi, amma su Flash kan subhanallah. Yana daga bulala ta runza idon ta game da sake ihu mai karan gaske wanda ya ja hankalin mutane wajen. Maimakon ta tsaya da keta, sai ta ci kwaikwaye shi tana ihu tana faɗin, "Wayyo Allah, malam da Allah kar ka min, wayyo Allah na, wayyo." Gaba ɗaya ta dabaibaye shi, ya ma rasa ta yana zai zabga mata bulalar. A dole sai ta yayar da bulalar kada ta sake shi. Kafin ya tsuguna ya ɗauka ko ta kwasa a guje. Babu wanda bai dariya ba da wannan drama ta Splash. A fagen magana lamba da ya ce, amma idan aka zo duka kan ba a cewa komai. Ke wallahi mugun lusara ce. Ina amfanin rashin ji kana tsoro? Ai idan har zaki rashin ji, to ki sa a ranki ba tsoron bulala, amma abin kunya kin kasa sabo da dukan. Ban take magana cike da takaicin yadda ake ta yi wa Splash in dariya. A bar na haka don Allah, yanzu da na ba gashi na ci banza ba, haka kawai na zauna a ɗaye min fata sai ka ci wata riska na muku na kurame, Ummi ta faɗa a lokacin da suka iso daidai ƙofar class ɗinsu. Kowace nemo nutsuwa ta yi saboda sanin halin prefect ɗinsu. Tun da suka je prep haka tashi Ummi tunani take yi. Ko da suka fito daga class suna tafi suna hira, suka ci karo da yan room 7, Amina Bashir, tana tafi tana bara ɗanyar gyaɗa tana ci. "Kai Amina, ina kika sami gyaɗar nan haka?" Bandi ta tambaya. "Mun je practical biology lab ne muka gana sauƙi ana zuba a tsohon high court, ga dukkan alamu daga gonar fesi ta fito," Amina ta bata amsa. Ai ko da ma an ce noman gyaɗa bana ta yi kyau. Suna tafiya suna hira har suka koma hostel. Tun sallar magariba Ummi bata dawo hostel ba, tana mox har sai da aka sallar isha'i. Tana dawo abinci gari suka ci suka shirin tafiya night prep. "Su Flash, ki ɗauki basket ɗin can ki zuba tarkace a ciki, da su za mu tafi class, daga can sai mu biya high court satar gyaɗa." Ban take maganar a lokacin da take ɗaura ɗan kwalanta. "Satar gyaɗa na jikin ce ko kunne na ne bai ji daidai ba?" Ummi ta tambaya. "Eh, rabon mu za mu ɗiba, mun jagai, ai ba sata bace. Ita fisi abubuwan mu nawa take ci nan? Always idan aka kawo a raba mana ai ba sa bamu, mattress duk ba sa bamu, dan mun taba kayan da kin ga it's normal." Dariya Ummi ta tuntsire da shi tace, "Tabbas kayan bros na bros ne, idan mun ci mun ci banza." Yawa yar gari. Da haka suka tattara suka tafi night prep din. "Babe, kin ga dare yayi, an watsa an tafi prep. Saro ta rufe hostel. Bana expecting din ta san muna nan, da ba za ta taba kulliya ba, za ta bar shi a buɗe ne ko don prep master ya zo ya same mu," Bila ta faɗa a daidai lokacin da take ƙoƙarin cire ɗan guntun towel ɗin da ke makale a ƙirjin Dijet. Ɗan yatsanta ta saka a fuskar Bila tana zagaye fuskarta da shi. Cikin husky voice ta ce, "Love, ko da bata kulle ba, ba zai sa mu fasa abin da muke niyya ba, saboda haka what are you waiting for?" Kafin ta karasa maganar ta danna bakinta a cikin nata. Tsawon minti 10 suna tsotsar harshen juna cikin wani irin salo na ƙwarewa. Cikin dabara da tsantsar yaudara Dija ta kamo lips ɗin Bila na ƙasa, tsotsar shi ta hauyi tana ƙara ƙaimi wajen amfani da harshen ta tamkar dai ta samu lollipop. Irin hot kiss ɗin da Dija ta fi ƙauna kenan a wajen Bila. Tuni ta gama sakar mata kanta tun tana iya maida mata da martani har ta kasa, saboda DJ ba baya bace wajen yin romance, shi yasa take buga 'yan mata yadda take so. A hankali wasan ya fara canzawa, gangaro da fuskar ta yi zuwa wuyan Bila tana shinshina, a hankali tana wasa da harshen ta har zuwa kan breast ɗinta. Ta fara sakin hannunta ɗaya sagale a wuyanta, ɗaya kuma yana matsa breast ɗin. Karamin ƙara Bila ta saki, ji take kafafuwanta ba za su iya ɗaukar ta ba. Idan aka ci gaba da haka, in fata jima kaɗan za ta iya saka ihu. Yanayin yadda jikinta ya weak ne ya sa DJ daga ta cak ta saka ta akan gado, yayin da ta sauke rafin ɗin kana ta jawo musu bargo. Lokaci mai tsawo suka ɗauka suna aikata mashayarsu. Ita kuwa a ɓangaren Ummi abin duniya mata yawa. Kishin DJ take yi, tana jin ta wace hanyar za ta raba DJ da Bilal. Matuƙar kishi take jin haranta. Su kansu su Flash sun ga sauya ta tare da Ummi, gaba ɗaya ta da so silent. Suna son tambayar ta amma kuma ba su san ta ina za su fara ba.
ganin yanayin fuskar ta ko da yaushe. Sai suka bar abin kawai, a ganin su wata rana za ta faɗa musu damuwarta. Yau ta kasance Friday, tunda su Bandi suka fito daga class suka hango Dija ta tsaye a gefen class ɗinsu, a take zuciyar Bandi ta hau bugawa, wanda bata san dalilin hakan ba. Ita dai kawai abu ɗaya ta sani, duk lokacin da ta ga Dija ranta ɓaci yake yi fiye da tunani. Sannan duk iyakar tunaninta ta kasa gane dalilin. Ita kwa Dija yau ta kasa ta tsare ne saboda ta kwan biyu bata ga Ummi ba. Sannan tunanin ta Saro za ta yi mata shiga sauri. Daidai lokacin suka iso wajen Dija, fuskar ta falin murmushi take kallon Ummi ta ce, "Zuwa nan in tafi da ke, don daga nan babu yadda zaki wuce sai daki na, a can zaki weekend ɗinki, don na tabbatar wannan Saron sai ta zo ta tafi da ke weekend. Ni kuma ba zan iya jura ganin ki tare da wata ba. Sannan wannan weekend ɗin ina so ya zama ɗaya daga cikin ranakun da ba za ki taɓa manta da su ba rayuwarki." Bag ɗin da ta amsa ta kira wata junior ɗin da ta ce ta bi su flash can za ta kai jakar. Bandigan baki ta taɓe tana Allah wadai da irin wannan soyayyar. Tun a hanyar su ta koma hostel, Ummi ta tabbatar da cewa Dija da gaske take, domin hatta yanayin maganar ta ya canza. Komai cike da tsananin ƙauna take yin sa har suka iso hostel ɗinsu. Buɗe room ɗin tai suka shiga, suna shiga ta kama hannun Ummi, bata tsaya ko ina da ita ba sai bakin bunk. A nan ta fara cire mata hijab, sannan ta zauna da ita ta cire mata shoe and socks ɗin da ke kafarta. Karamin trolley ta buɗe ta ɗauko mata wani farin towel ta ce ta cire kayanta ta saka kafin an jima ta yi wanka. Karɓa ta yi ta ma kuma DJ ta fice daga kwana ɗin domin ta lura kunyar ta Ummin take ji. A lokacin da ta dawo room ɗin, baki buɗe take kallon ta ganin yadda towel ɗin ya mata kyau. Binta take da wani irin kallo mai wahalar fasarwa. Dagowa ta yi idanunsu ya haɗu, take ta ji wani iri. Ganin irin fitinannen kallon da take mata ne yasa ta sunkuya da kanta, domin idan har ta ci gaba da kallon idonta komai zai yi faruwa. Ita kuma Dijar wani irin filin ne ya taso mata, kuma tana jin haranta babu abin da zai hana ta cikar burinta yau. Sai dai kash, wannan duk tunaninta ne kawai, saboda ta yi alkawarin ba za ta taɓa taɓa Ummi ba har sai da amincewarta. Ina ma za ta bata dama da ta nuna mata irin tsananin ƙaunar da take mata. Ina ma za ta bata dama ko da sau ɗaya ne ta nuna mata asalin ƙauna, wanda har komai ya faru ta tabbatar Ummi da kanta za ta roge ta akan ta sake taɓa ta. Idanunta ne suka ci karo da hasko mata breast ɗin Ummi. Nan take maran ta ya fara ciwo sosai, da ƙyar ta kwanta a ɗayan bunk ɗin. Ita kuma Ummi ganin shirin yayi yawa ne yasa ta miƙewa, zuciyarta ne ya buga da ƙarfi. Jin nishin Dija da ke ƙarasowa ta da sauri ta hau gadon. Ya yi blanket ɗin ta ganin ta yi tana rawar sanyi, hankali ta ce, "Mommy, are you fine?" Kanta ta girgiza hankali ta ce, "Ummi, ina neman alfarma, don Allah ki bari ni na je wajen Bila, wallahi zan iya mutuwa yayin da nake ji na yanzu." Take wani kishi ya turnike Ummi jin cewa Dija tana roƙonta ne akan wata bata ta je wajen wata. I think this is the right time da zan ba wa mommy kaina, because I love her. I really do. I wanted to her to feel my love. I wanted her to be happy. I will give her what she need right now, right here in this little palace of ours. Without any thinking, Ummi ta cire towel ɗin, ya zama da cewa she is naked, then she removes her pant and bra. Dago Dija ta yi hankali ta ce, "Mommy, in dai saboda wannan ne har kike son kashe ni da kishi, to na mallaka miki kaina. Ki duye da kike so ki da ni. I'm all yours." In shock DJ take kallon ta, sannan gefe guda wani farin ciki take ji. Tabbas yau za ta gwada wa Ummi tsantsan ƙauna da take mata. Mazo da ita ta ya zama na cewa jikinsu ya haɗe, a hankali ta fara cire kayanta har dai ita ma ta zama naked. Ƙara matsuwa Ummi ta jikinsu ya haɗu. Wata ajiyar zuciya suka sauke a tare, bakinta ta kai daidai kunnen Ummi ta ce, "I have wanted to do this for a long time. Thank you, babe, for allowing me to take what's mine." She connected their lips. She's kissing her slowly in a passionate way. Ɗaya hannunta yana matsa waist ɗinta, shafa ko'ina take na jikinta har hannunta suka sauka akan breast ɗinta. Matsawa ta shiga ya hankali, wanda ya sa Ummi sakin yar ƙara saboda daɗin da ta ji. DJ continues touching her boobs. Then she went back to her. Duk wasu jijiyoyinta sun daina aiki fa. DJ ta gama rikita ta. Cire bakinta ta yi daga Naomi, sannan ta kwanta da ita kan bed ɗin. Bakinta ta sa tana lasar nipples ɗin. Ɗayan hannu kuma tana shafa gabanta. Gaba ɗaya fa Ummi ta rikice. Bedsheet ɗin take kamawa da ƙarfi. The only thing she want to know is DJ to make her come. Yes, she want it badly. Sosai DJ take romancing ɗin Ummi, wanda ita kanta har mamaki take. Bata taɓa jin daɗin mace kamar Ummi ba. She bent down and started using her mouth in her pussy. Sosai DJ take romance Ummi. Wani irin nishi Ummi take yi jin bakon yanayi. Ci gaba ta yi da sucking ɗinta har tsawon lokaci mai tsawo, sannan ta cire bakinta. A hankali ta fara sa hannunta cikin salo da ƙwarewa take fingering ɗin Ummi, wanda gefe guda na zuciyar ta buga yake sosai gani yadda ta samu Ummi. Of course she's dispatching, but how? Ci gaba ta da yi mata duk wani abu da ta san zai sace mata zuciya, because she wants Ummi to feel what she feel every day when they are together.
She went to her asking for permission to touch her in palace provided. Sun shafe fiye da 2 hours suna abu ɗaya, sannan bacci ya ɗauke su. A hankali Umi take buɗe idonta, murmushi ta saki, ganin ta kwance akan ƙirjin Dijat. Bacci take calmly, Binta take da kallo cikin tsantsan ƙauna wacce take ratsa duk wani ɓangare na jikinta. Yanzu a shirye take da ta yi faɗa da kowa muddin akan Dijat ne, saboda dacin duk hauka take, sai yanzu ne ma take jin ƙaunata na ƙara ratsa ta. She keeps smiling like an idiot. Seriously, she can't believe it. Ci gaba ta da kallon Dijat, abubuwa da dama take kisma a ranta. For now she feel that she will tell her everything she asks about herself. A hankali Dijat ta motsa hannu ta sa ta jawo ta tsaf ta rungume ta a ƙirjinta. Sabon ƙaunarta na ruruwa a cikin zuciyarta. Ji take tamkar ta maida ita cikin cikinta saboda tsananin ƙauna. "Baby, mu je mu wanka ko?" She asked her slowly. Kai ta gyaɗa mata tana kallon ta cike da shagwaba. "Oh, stand up," ta faɗa bayan ta tashi. Ta miƙo mata hannu, a maimakon ta miƙa mata nata hannun sai ta zuba mata ido. "Baby, why are you looking at me like this?" "Nothing," ta faɗa ta miƙa mata hannu ta tashi game da faɗawa ƙirjinta. Towel ɗin da ta cire ta ɗaura mata, ta riƙe hannunta suka wuce toilet, dan dai akwai mutane a hostel ɗin ne. Ta ɗaga ta cek za ta kai ta har toilet ɗin. Suna fita Bandi ta hango su, lokacin ta fito za ta tafi MSS, Muslim Student Society, da ranar Friday ake yi a madadin evening prep. Kasa motsa kafafuwan da ta yi, zuciyarta na wani irin bugawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai ta shiga maimaitawa. Yanayin da ta gansu kaɗai ba sai an faɗa mata ba, ta san mai afkuwa ta afku. Bata so haka ba, bata so mai ta ɓata rayuwarta ba. Da wani ido za ta kalli mahaliccinta bayan ta aikata irin wannan mummunan laifin da Allah yake fushi da masu aikata shi? "Bandi, tsayuwar me kike? Mu tafi mana," su Flash ta faɗa bayan ta fito daga ɗaki. Bayan da bata yi da ita ba kan ta jira ta tace ba za ta yi ba, sai kuma gashi ta tare da ita a tsaye cikin wani irin yanayi. Da ƙyar ta tattaro nutsuwarta ta ce, "Ba komai dai, mu tafi." Ko da suka fito daga wanka, babu abin da Dija ta baro mai tai, daidai da mai ita ta shafa mata, abinci ma a baki ta bata, gaba ɗaya ta ririta ta sai ka ce yar goye. Sai da suka nutsa ne suka koma gado, DJ ta ce, "Baby, I'm gonna ask you for the last time if you permit me." "Okay, for now I will tell you everything you ask," ta bata amsa tana wasa da zoben da ke magala a babban yatsan DJ na hannu. "Ina son na san tarihin rayuwarki." Dib ta ɗauke, amma kuma ce ranar wanka ba a ɓoyen cibi. "Zan faɗa miki, amma duk abin da kika ji a ciki kar ki ce zaki wani abu kai. I take everything as a destiny. Insha Allah zan yi yadda kike so." "Okay, mu bari to, sai dai saboda yanzu magariba ta kusa." Just start it now. Idan an kira sallah sai mu bari." "Okay, bari in fara to. Sunana Rukayya, kamar yadda kika sani ana kira na da Ummu. Sabon garin Fafa gari ne mai tarin albarka. Mafiya akasarin mutanen garin manoma ne. Rayuwarsu gaba ɗaya ta ta'allaka ne a noma, da yamma kuma a fita bakin kasuwa su shayar har zuwa gari ya duhu. Kullum haka suke gudanar da rayuwarsu. Mahaifina Umar su biyu kacal iyayensu suka haifa, shi da Yusuf wato Abba. Sun taso cikin rashin gata da kulawa, kasancewar iyayensu talakawa ne, daidai da noman da suke hayan gona suke yi. Idan aka gama karkare amfanin gona ba su tashi da wani abin a zuwa gani. Ganin suna shan wahalar rayuwa ne yasa mahaifina ya tashi da zuciyar nema. Yakan je ya aiki a gonar wasu a biya shi lada. Bayan ya gama yakan je makarantar firamare da take cikin gari. A haka har ya samu ya kammala firamare, ya cuku-cuku ya shiga JSS a nan Fafa, ƙauyen da yake kusa da garin. A cikin rashin kula ya samu ya kammala junior. Zuwa nan lokacin Abba yana aji biyu a firamare. Duk da shi karatun bai wani dame shi ba. A zaune suke a tsakar gida, Abba yana cin dumaman tuwo miyar karkashi koriya shi ta ko manja babu. Har ya kai lomar tuwa ya ce, "Ni kuwa ina son na shiga makarantar kwana ta Darazo idan har kin yarda." Shiru ta kamar bata ji shi ba. Mahaifinsu da ke ɗaki ne ba shi amsa. "Kai Umaru, ina gaskiya bana son boko nan, wanda kai a nan ma ya wadatar. Bafa karatun boko ba bai da wani aibu, hasali ma shine nake tunanin zai taimaka mana nan gaba. Don Allah ka bar ni na je, tunda tun wancan shekarar ya kamata na ci gaba da karatun ban samu dama ba saboda tsayawa da ne na tara kuɗi." "Shikenan Umaru, Allah ya taimaka ya ba da sa'a." "Amin bafa," ya faɗa cike da jin daɗi. Kwanci tashi ba wuya wajen Allah, sai gashi babana ya gama karatunsa a sakamakon sa ya kyau. Haka ne ya sake bashi damar zagewa ya ci gaba da noma kamar ba gobe, har ya tara kuɗin da ya shiga jami'a. Kasancewar a hostel yake ne yasa yake fita kasuwa zaman shago a duk lokacin da baya da karatu. Amanar shi da gaskiyarsa ne yasa shi ya samu nasara sosai, kasancewar ubangidansa baya da mugunta ko kaɗan. Bai kai ga kammala karatunsa ba har sai da ya mallaki shago nasa na kansa a cikin Central Market. Rayuwa ta yi musu daɗi, yanzu kuma ya warware musu, ba su da sauran matsala. Sai dai mahaifinsa ya tasar masa ne akan maganar aure, don a cewarsa gaba ɗaya sa'anninsa sun yi aure har sun fara hayayyafa, daga mai yaya uku sai mai huɗu.
Takuran da aka yi masa ne yasa ya ce su fita masa da mata da kansa. Ba ƙaramin daɗi babansu ya ci ba, saboda dama ya daɗe yana son ya haɗa sa aure da ɗiyar amininsa. Ba a ɗauki lokaci ba maganar biki yakan kama, aka yi komai ba tare da an samu tangarɗa ba. A lokacin da ya zo musu da batun tafiya da matarsa ne aka samu tangarɗa, don babansu ƙi yayi. Sai da aka yi da gaske ya yarda, amma bisa sharaɗin za su koma da Yusuf can da zama, shi ma ya ci gaba da karatu a cewarsa. Tare suka da Bauchi da zama a gidan da ya saya musu mai ɗakuna uku a cikin unguwar. Suka ba Yusuf ɗaki ɗaya ya ci gaba da karatunsa. Tun bayan auren babana da mamana yalwatar arziki ya same su sosai yake samu, shi kuma Yusuf baya da aiki sai ya saka biyar ya tsoma 10 a ruwa. Wanda bayan shekara 5 da auren su abubuwa da yawa sun faru, ciki kuwa har da kammala karatun Abba ya fito da result mai kyau. Ba daɗe ba ko babana ya samu aiki. Matsala guda ɗaya ne ya samu iyayena, rashin 'ya'ya. Duk lokacin da ta tashi haihuwa wabi take haifa, wato mara rai. Sau wajen uku tana haka. A bayan nan kan ma haihuwar ta tsaya. Ana haka Abba ya bijiro da maganar aure. Da farko iyayensa sun ki, amma da ya nuna diyar uban gidan babana yake so sai suka bashi goyon baya. Shi kuma kawu dama bashi da matsala sam, cewa ya muddin suna son junan su shikenan. Bayan bikinsa suka tare, babana ya gina a nan sa Kashim Road GRA, wanda yanzu Abba yake ciki. Tsayawa faɗa irin kyawu da girman gidan ma bata lokaci ne. Lokacin ne iyayensu suka yi hatsari a hanyar ta zuwa Bauchi ganin gidan da baba ya gina, gaba ɗaya suka rasu, dan babu wanda ya tsira a cikin motar ta iyayen mahaifiyata. Shiru ce tana share yan kwalla daga idanuwanta. Jawo ta Dija ta ce, gaskiya labarin akwai abin tausayi, yanzu mu je mu sallah sai mu ci gaba ko? Kai ta kiɗa mata. Wani sashe na zuciyarta yana buƙatar son zuwa kwana ɗinsu. Ta tabbatar idan har ta zauna nan har Wuke ne gare bata je ba sam bata kyauta musu ba. Ko ba komai Bandi ta damu da ita, ta kuma nuna kulawarta a kanta. Mummy, zan je room ɗinmu yanzu, amma ba zan jima ba zan dawo. Ta yi magana tana kallon idon Dijet. Me zaki je ki? Idan kaya ne zan aika a kira Bandi ta kaya miki. A ba kaya ba ne, akwai abin da zan yi ne, kar ki damu, ba daɗewa zan yi ba. Tashi ta yi ta fita ta ɗan sauri ta yi room ɗin su. To masu sauraro, bara mu dakata nan, za mu dawo mu ɗaura muku daga inda muka tsaya. Bisala, mun gode.